Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren zobe kashi na 15. A maimakon hakan ma so take yi wai kawai na sanya mata ido. Mu riƙa rayuwa tamkar tumaki. Ita ta san abin da kam ta yi min ai na ɓacin rai ne da daddare. Ana ya gobe zan tafi. Ta ci mutunci na da na iyayena. Ta kuma zage ni tas don ban wuce Lil ta ce min stupid ba. Ga ta nan dai a zaune. Na yi haƙuri na kwana ina rarrashin zuciyata don kada mu kai ga yin ma ɓatanci, amma kuma da safe ina tashi na shafa na tarar bata gidan. Ta sake ficewa. To daɗi, in ban tafi abin da yake gabana ba na barta ba, ya take so na yi mata? Kullum ni ke binta kamar kare da uban gidansa, amma kuma ban wuce zaki ba, kuma abin da nake so ba a yi min shi ba, kuma ƙarfin faɗan mu da ita akan ibada ne. Yanayin ma suturar ta sai yawan kuma gantalin da take a gari. Na faɗa mata ta koma bakin aikinta in dai ba za ta kuma iya zaman cikin gidan ba, saboda ni gara a ce ofis take, na san kuma inda take akan wannan zaraf tun da take a gari. Wannan zarabtun take yi a gari kuma kullum kullum farga bata nan, kullum na farga bata nan, tana ina, kada kuma wani mugun abin ya cutar min da ita. Sannan daɗin Lil ba kowace sallah take yi ba, in ma kuma za ta yi tana iya ɗaukar azahar, la'asar, magariba duk ta game su da isha'i. Na yi magana ta ce wai ba a gidanmu ake wai amsar ibadar ba, kuma ba kabari ɗaya za a samu ba. To shin idan ban gyara tsakanina da ubangijinta ba da kuma kusanto mata da aljannata kusa da ita ba da take fatali da ita, ya sunan irin son da nake mata kenan? Gabaki ɗaya daɗi ya ɗuf ya zauna gungurum. Tausayin Yusuf ɗin da kuma ƙaunar shi ya sake kwarara a idanun shi. Shi ya sani yaron yana haƙuri da Lil domin ya san ya riga da ya gama kashe rayuwarta. Wannan yana daga cikin abin da ya sa ya ƙarfafa aurenta da yaron. Ya yi imani a nagartar shi zai yi ƙoƙari ya kuma gyara masa Lil, ya bata tarbiyya da shi makahon santa ya hana ya bata. Don wannan ne ma dalilin da ya sanya ya fara yi mata addu'ar samun nagartaccen miji da zai iya ɗaukar takalihun da zai iya ɗaukar yanayin rayuwarta tun kafin ta zama mutum. Kwatsam kuma yana tsaka da fahimtar zurfin da lalacewar tarbiyyarta sai Allah ya tsallako masa da Yusuf ɗin cikin rayuwarsu. Sai ya tabbatar da cewa addu'arsa ta amsu domin Ubangiji ya fito da nagartaccen miji da take burin kowane da yake burin kowane uba na gari. Don ko rasa ko rasa ko ya sami ko me ya sami miji ɗaya da ɗaya, okay, dan ko ya samu miji ɗaya da ɗaya da ya riƙe ta da amana saboda ɗimbin son da yake mata. Cikin sanyi ya kuma dubi Lil ɗin da ke kwance akan cinyarsa, ta zo ɓaro baki gaba kamar za ta zungura Yusuf ɗin a tun lokacin da ya fara magana. Ya ce, ya haka kuma mamana, na yi tsammanin irin soyayyar da kike yi ma Yusuf ɗin naki za ta sanya kiki yi masa duk wata biyayya da ta danganci aure. Kafin ta yi magana, rana wadda ta riga da ta gama ƙuluwa da ɓacin rai, don ita bata gama komai a kalaman Yusuf ɗin ba, banda cin fuska ma ta dubi ambasadan kamar za ta kai mai bugu. Ta ce, amma dai daɗi kai ma da son ɗora mata laifin da bata kuma bata da shi kawai kake. Yarinyar yanzu meye kuma laifinta a duk ƙaƙale-ƙaƙalen da ya faɗa? Yarinyar nan da saki da batun oke, yarinyar nan da yake bata batun yawo, can nake iyakarta kawai cikin garin Abuja. Iyakarta dai iyakar yawon ta dai a garin Abuja. Ko ta taɓa barin garin ne mu ba mu ma sani ba. Kuma da yake magana sutura da kuma kafin ya aure ta bai ganta ba ne, bai ga kuma irin suturar da take sanyawa ba ne a jikinta ba ne ya zo ya aure ta a hakan. To sai kuma rana a tsaka a ce za a canja mata tsarin suturarta saboda tana auren sarkin kishin duniya. A washe garin radda kuma aka kai yarinyar nan fa sai da family ɗinsu suka sanya ta kuka. Shiru kawai na yi dai, na yi haƙuri ne saboda kada na nuna musu true color ɗina daga haɗuwar farko. To wallahi ba zan ɗauki yanda yake son takura mata ba. Shi banda ma baya da makunya har ya dubi tsabar idanunmu ya ce wai lil problem ce, bata san martabar aure ba. To shi kenan sai ya kama hanya ya wuce duk lokacin da ta san martabar auren nata ya dawo ya koma da ita gidan shi.
Ambasada da ya cika da haushi ya ce, "Ni dai na kira shi ne don na yi gyara akan zaman auren su, ba wai don na zaunar da ita a gabana ina kallon ta ba. Idan ta zauna ɗin, aikin me za ta yi mini?" Sai ko Hajiya Rana ta rabu da shi, ganin kuma yana neman shi ma ya ɗaura ma 'yarta laifi da ita ɗin bata gani ba. Don haka kai tsaye kam ya juya kan Yusuf ɗin, ta yi mai wankin babban bargo. Ambasada na kwabarta cike da ɓacin rai, amma bata kula wannan ba. Sai da ta yi mai isar ta, shi ma Mu'addab da ke kuka ya riƙe hannun Yusuf ɗin ya sanya ta yi shiru. Ta kaɗa kanta ta yi cikin gidan zuwa kuma ainihin part ɗinta, tana ci gaba da masifa da yaran Suhail. Yusuf idan ran shi ya yi dubu duka ya ɓaci, wannan shine a dake ka a hana ka kuka. Jijiyar kanshi duka ta ɗaga, kanshi kuma na sunkuye a ƙasa, yana riƙe da hannun Mu'addab ɗin da ƙarfi a hannunsa. Ambasada kan shi ran shi ya ɓaci, haka kuma Rana take, ko shi bata taɓa ma barin shi ya yi ma Lil faɗa ba. Idan ko zai yi, dole ne sai sun kusan tashin hankali gidan, hatta da ma ma'aikacin da ke bakin gate sai ya san suna tashin hankalin ranar sabida hayagaga. Haka ambasada ya ba ma Yusuf ɗin haƙuri, hankalin shi a rarrabe saboda yadda Lil ɗin ita ma ta yi ciki tana kumburin haƙorin da yake badawa. Sannan kuma ya koma ya lallaɓo mai ita, suka fito har wajen mota, ya buɗe mata ta shiga, yana kuma rarrashinta. Rashin a ɓace sosai yake driving ɗin. Lil da Rana sun ɓata mashi rai. A da yana mamaki yadda ake auren soyayya kuma kwana kwana kaɗan a ce wai an fara samun saɓani a cikinsa, ko ma dai a ce an rabu. Amma a yau da Lil da Rana suka kuma caza masa kai, ya yi imani da bai kai zuciyarsa nesa ba, yana iya sakar mata ‘yarta in ya so shi ya haɗiye zuciya, in ma mutuwa zai yi saboda son ta ɗin kawai ya mutu. Cikin ɓacin rai ya dunƙule hannunsa ya kai masa sitiyari duka bayan ya sauke ƙaramin tsaki. Lil da ke zaune a gefe guda tana jiran ya rarrashe ta, ta juyo da sauri ta dube shi. Tunda take da shi bata taɓa ganin ɓacin ran shi haka ba. Yusuf da neman tashin hankalin yake, ita sam bata gama wani kuskure da take yi ba game da rayuwar zaman auren su, amma shi ya wani kwashi gida, ya kwashi gidahumancin duniya ya ɗora ma kanshi. To sabida Allah yake son rayuwarta ta kasance, ya yake son rayuwar ta kasance. Ita dai don ta yi aure ba za ta mai da kanta gidahuma kuma da gangan ba. Shi ma kuma dan ya kasance rainon ƙauye ne yake ganin aibar rayuwarta, kuma ya ƙi bari ma ilimin da ya jagorance shi. Da haka cikin yanayi na tafiyar kurami suka isa gidan. Suna shiga kuwa ya fice daga motar yayi cikin gida, ya bar ta a mota a zaune cikin yanayin sanyin jiki. Ita ma ta fito daga motar ta shiga gidan. Baya falon kamar yadda ta yi tunani. Da haka a sanyaye ta sama, bata ɓata lokaci ba kuwa tana shiga ɗakinta ta faɗa toilet. Ta jima tana kalkale jikinta tare da tunanin gamansu da Yusuf ɗin. Da gaske fa tafiyar nan tashi ta karɓe shi. Ya yi ƙiba, ya yi kyau, ya zama wani fresh da shi, kamar ba wanda aka ce musu ya je ƙauye ba. Collection na kamfanin Excada Magnetism ta yi amfani da shi. Bayan ta turara jikinta da haɗin turaren da aka yi mata shi musamman ma domin gyaran hakan. Nan da nan kam gashin ƙamshinta ɗan asali mai rikita Yusuf ɗin ya tashi. Gashinta musamman aka wanke shi, aka busar da shi, ta sha gyara da kayan gyara na kamfanin Lalukwi. Nan da nan kam sai ga amaryar ta Yusuf ta fito cas da ita, kamar ka ɗauke ta ka tsula da gudu. Shi ka Yusuf yau Rana ta ɓata mashi rai da yawa. Da ya ɗaya bayan ɗaya munanan kalaman da take faɗa masa suke dawo masa a zuciyarsa. Wai kuma wai duka ba don wai wani abu ba. Ta sami damar yanka ba wani abu ta sami damar yanka mai wannan rashin wannan wulakancin ba, sai a dalilin ƙaunar shi da gudan jinin Talil. Shi kam bai saba ji ko ganin sirika ta kirki ta zauna tana kuma salle surukinta a haka ba. A iya saninsa da yanda kuma ya taso ya ga ana yi wajen su, goro ne guda a tsakankanin siriki da kuma sirikarsa. Kayan jikinsa kawai ya miƙe ya tuɓe, ya saka kayan bacci ya kwanta.
Idan shi na lumshe tamkar mai yin bacci. Tsaf yake jin ƙamshin Lil tana tare da kuma mayan turarenta mai rikita zuciya a tun shigowarta ɗakin. Lil ta sauke idanuwanta a kan shi, Yusuf ɗin nata yake rikirkita ta da ƙaunar shi mai ɗimbin zafi a gare ta. Ta yi mamakin yadda ya nemi waje ya kwanta, wato ma ya mamanta sam da zancenta. Yusuf ɗin da ta sani mai naci da kuma ƙwaƙwarta da kuma rashin son ta yi nesa da shi matuƙar suna cikin gidan tare. Ta kai kusan minti 30 a kwance a can gefe guda, ta kasa isa kusa da shi, shi kuma ya ba wa banza ajiyarta. A hankali sai ta ji zuciyarta ta kare sosai, take da buƙatar mijinta a kusa da ita. Ya riga da ya sabar mata da kuma ƙaunar shi mai wuyar bari. Ta yi juyi a kwanciyarta ya fi a ƙirga, kuma duka sukur-sukur ɗin da take yi Yusuf ɗin yana jin ta, kuma yana sane da abin da take so da ya hana ta bacci take ta kuma wannan sukur-sukur ɗin. Haka nan dai kawai sai ta bashi tausayi, ya san shi ya mata wannan horon, kuma shi ma da gaske a cikin buƙatar ta yake. Ko babu komai dai yakan gode ma Allah da duk wayewar Lil ɗin ta adana kanta ta adana kanta ma iya shi ne kawai, domin ko yanda ta iso masa ɗin da cikakken budurcinta kawai shaida ne a gare shi. Kamar yadda fi kowa sanin duk wayewarta ba ta shan giya kuma ba ta neman mata 'yan uwanta, don abin da ya raba ta ma da yawa daga cikin ƙawayenta kenan. Wani sanyi ne yake sauka a ransa a yayin da kuma zuciyar ƙaunar Lil ɗin da kuma sha'awarta ta rinƙa jan shi. A kullum a shi ake fara ɓatawa kuma shi yake fara sauka a wajen Lil ɗin. Yarinyar ta san ta kanshi sosai, tana sane ta kuma manna wa kanta irin wannan ƙamshin don kawai ta ƙara sarkita shi. A hankali ya sauke ajiyar zuciya wacce ta sauka har gadon bayan Lil ɗin. Ya janye jikin shi ya matsa sosai ya rungumo matar tashi suka ɗinke da wata irin ƙauna mai wahalar fassarawa. Yusuf da Lil alherin Allah. To kwana 2 dai gidan shiru kamar duka kenan. Babu abin da yake tafiya sai ƙaunarsu da ke daɗa girma a cikin zukatansu. A kullum Yusuf ya zama mai yawan kau da kai a kuma gidansa. Ya ɗauki wannan bahaguwar kalmar ta Hausawa da suke cewa wai babba juji ya ɗora kan shi. Babu abin da ya sanya a gaba sama da ƙaunar Lil ɗin. A waje guda kuma ambasadan ya bullo da wata sabuwar al'ada: a duk safiyar duniya sai ya kira Yusuf ɗin da sunan gaisuwa, yana sake kanenaye shi a fakaice da sake tura mai amanar Lil ɗin a cikin waya. Don shi kam nan duniya bai ga wani miji da Lil ɗin za ta samu ba da zai yi mai ba sama da Yusuf ɗin. Yusuf ɗin kansa ƙasƙantar da kanshi cike da kuma kunya da wani nauyi na musamman idan ya ga yadda ambasadan ke mai, lamarin da ya janyo Lil kuma ke ta cin karanta babu babbaka. Kara da kuma kunyar ambasadan nata suna rusa rayuwar gidan Yusuf ɗin. Safiyar ta Litinin duke Yusuf ɗin yake a ofis yana ta fama da aiki tuƙuru akan wasu takardu. Yau baƙunci ma masu mahimmanci ya samu a ofis ɗin nasa. Sirikinsa minista kuma tsohon ambasada da kanshi Yusuf ɗin ya amshe shi da murna da nuna farin ciki a gare shi. Kwangila ce da za a samu manyan kuɗaɗe ambasadan yake kawo mai. Yusuf ɗin ya riƙe takardun a hannun shi yana jinjina irin ƙaunar da ambasada ke mai. Tun yana ofis ɗin kan a tashi ma ya nemi ganin Mahmud urgent a nan Abuja. Mahmud da ke zaune a nan falon gidansa cikin ɗan dumi ya dubi Ummul Khairi da ke zaune a ƙasa a gaban shi tana yi mashi gyaran farata da kayan aikinta, ga kuma ruwan wankin ƙafa da injin wankin ƙafa ta haɗa a gefe, tana jiran ta gama gyaran faratan ta kuma wanke mai ƙafafun shi. Shi kam yanzu Ummul Khairi ta sangarta shi, abubuwa da yawa da yake yi wa kanshi ma yanzu duk ta amshe shi. Ya ce, "Anya Yusuf, idan ba hutu na ya ƙare ba kuwa zan bari ka gani?" Yusuf ɗin cike da dariya ya ce, "Don ubanka hanyar da za a samu ƙarin abin da za a yi ma madam ɗin hidima ce ta shigo. Don haka ya zama dole gobe ka same ni nan Abuja ɗin, tunda dai kai za ka rungumi ƙarfin aikin kafin kwanakin hutunka su ƙare. Idan kuma madam ɗin ta hana, to sai na sai labari." Mahmud ya manna wa Ummul Khairu wayar a kunnenta ya ce, "Tsaya ki ji wannan ɗan duniyan, irin wai bikin da yake miki. Na gaji."
To masu sauraro, duka ina ga bari in dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu.